Mutum to fa sai an shekara kai garin sai ya gagare shi zama. Amma aka gayyaci Hassanu, aka ba shi kuɗi, mutan garin Maka aka ce ya zo ya zagi manzon Allah irin zagin da sai annabi ya ji kunya. Wane halitta, annabi ya ji kunya? An riga an samu aminci daga ubangijin bayi, sallallahu alaihi wasallama. To sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ba Hassanu kuɗi ya zo ya masa wannan abu. Aka zo aka taru, aka shirya ma Hassanu wajen zama, aka ce ta nan annabi zai kullo. Kawai suna nan an yi carko carko, ana zaune ana jiran a ga ta ina khairul anami sallallahu alaihi wasallam zai fito. Can sai ga shugaban ya fito. Hassanu da ya gan shi sai ya tsatsallake wa'annan mutanen, ya tafi gun annabi, ya shiga cikin tashin hankali. Daga ƙarshe sai suka zo, ya katattaro dukiyan shi gaba ɗaya, dukiyan da ya suka bashi, sai ya dawo masu da shi. Ya za ka yi mana haka? Mun je ko ka dan ka zo ka biya mana buƙata, ka gagara. Sai ya ce, kai, wai mala'ika kuka sani in yaba in zaga ko mutum? Su ce mutum ne mana, ɗan Abdullahi ne, kaza kaza kaza. Ce kai, ai wannan mutumin ni kadai na ga abin da na gani. Dan ma dan me? Lamma ra'aitu anwaruhu saqa'at wada'tu min khifati kaffi ala basari. Yace khawfan ala basari min husni qal'atihi falastu anzuruhu illa ala qadari. Yake ba manzo Allah yake cewa wannan mutumin da kuke cewa fa, yayin da ya fito na ganshi, yayin da ya kullo na ganshi, hankali na ya tashi, wani irin haske na ga yana yi, kai sai da na ɗauki hannuna na kulle fuska na domin tsoron ka hasken shi ya cutar da idanuwa na. Wannan Hassanu gani yayi. Idan an ce aya ba a yadda ba ko tana da wata asbabun nuzul wanda bai da alaka da wancan, ko wata ma'ana ne ta ɗauko aka fahimce shi a wancan ma'anar, to shi Hassanu gani yayi, da ya gani da idansa sai ya gasgata yake faɗi, kuma tana nan tana yawo, baitoci ga sunan barkatai. Wannan annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To
Kai, wanda ba zai shiru ya tashi ya fita da Allah, kun dame mu.
To menene riban bawa idan ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekaran jiya muna zaune sai muka ga wani ɗan comedy, an tambaye sa wai shi maha mu je maha, an ce malam, duk duniyan gawa ka fi so? Ya ce annabi Muhammadu. Banda annabi Muhammadu fa? Ya ce baban Fatima. Aka ce to ai shi waye baban Fatima? Ya ce shi ma annabi Muhammadu ne. Ce to in an cire shi? Ya ce a'a, ka a cire shi, a ban muna kayan mu, domin an cire shi ai ba musulunci. To ya za a yi kai musulunci, musuluncin da ba annabi Muhammadu? Wannan annabi Muhammadu shine wanda ranan da Allah ya aiko shi duniya, ko in ce ranan da aka haife shi a zahiri, a wannan ranan aka haifi kalmar la ilaha illallah, a wannan ranan aka haifi Muhammadu Rasulullahi, a wannan ranan ne aka haifi alƙur'anin da kake takama da shi, a wannan ranan hujjar Sahihul Bukhari ta sauka, a wannan ranan Muslim ya zo, a wannan ranan Nisa'i ya zo, a wannan ranan sallah ta samu, a wannan ranan duk wata ni'ima da kake gani a wannan ranan ta samu. To idan ka bashi, ya za ka yi da wancan ni'ima? Me za ka ce ma Allah akan wancan ni'ima? Idan ka bar annabi Muhammad sai ka bar sallah, domin dama kayansa ce. In ka raba hanya da shi sai ka bar masa abinsa ya zo ya yi, ko wa'inda suke tare da shi su yi, sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, ya kamata bayan Allah su girmama sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga duba da ɗaukan watan sayyidina Rasulullah, ɗaukan cikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Maulatuna sayyidatuna Amina tana cewa ranan da a daren da na ɗauki cikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba wani gida wanda ya yi saura face haske ya shiga a garin Maka. Duk gidajen garin Maka sai da haske ya shiga. Aiko ina tunanin kowane irin fitila aka yi amfani da shi aka sa haske a wannan, iya inda hasken yake iya nan wajen yake, ba za a ce duk gidajen anguwan nan ya haskaka ba. Amma da yake annabi abun nashi hayyara fiƙiya ne, to sai ya zama hasken a gida ɗaya yake, amma kuma ya haska ko ina, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan shine alaman da Allah yake gaya cewa qad ja'akum minallahi nurun, qad ja'akum minallahi nurun, saboda ku fahimci abun daga Allah yake, ba wai hasken duniya bane, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa yana gidansu kuma ya cika wani gida da haske, sallallahu alaihi wa sallama. Wanda wannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shine